Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraron mu. A ci gaba da bayani da muka ɗauko muku akan bayanai da sunayen Allah 101, yau insha Allah za mu ɗora akan sunan Allah na 22, ma'ana sunan Allah Alkafidu. ‘Yan uwa, kamar yadda ya tabbata a cikin littafin Abu Hamid al-Ghazali, ma'ana sunayen Allah 99, ya ce wannan sunayen Allah yana nuna siffan Ubangiji cewa shi fa shi ne fa mai ƙasƙantar da wanda ya so, shi ne Allah, ma'ana Alkafidu. Babu wanda ya isa ya ɗaukaka a yayin da Allah ya dankwafar da shi. Babu wanda ya isa ya nuna shi wani ne a yayin da Allah ya nuna kai ba kai bane ba. Za mu ci gaba da na kusa da shi a nan gaban Allah da Arrafi'u kuma, wanda yake ɗaga daraja kenan. To kaga kenan wannan shine Allah buwayi gagar misali. ‘Yan uwa, Abu Hamid al-Ghazali, ba ma shi ba, Sheikh Umar Andaki yake cewa ana amfani da wannan sunan Allah domin tsarin kai daga dukkan wani mutum da yake so ya ga kaskancinka a rayuwa, ko yake so ya ga babu kai, ko yake ganin ka cutu, ko yake ganin ya ga ya cutar da kai. Yawan karanta sunan Allah wannan Alkafidu, ma'ana ana yawan tofa shi a tsakiyar ka, ana shafawa, a tofa a hannu, a shafa a tsakiyar ka, a tofa a hannu, a shafa a tsakiyar ka. Allah yana tsare mutum daga dukkan sharrin mai sharri. Wannan shine Alkafidu. ‘Yan uwa, ga waɗanda suke da sha'awar bibiyan mu a wannan babbar cibiya tamu, to ku yawaita subscribing na channel namu domin fa'idantuwa da mu. Ku same mu a 070 30 94 5511.